PDP a Najeriya ta ce duk da matsanancin halin da take ciki a yanzu, ta fara ɗaukar hanyar gyaran targaɗen da ya daɗe yana illata ta. Bayan zaman da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar suka yi don tunkarar zaɓen shekarar 2027.
Tinubu ba shi da wata barazana a duniya da ta wuce Atiku Abubakar. Ba shi da wata masifa da take damunsa. To duk wani tsari wanda zai iya kassara jam'iyyar PDP ya sa mutane su ta abubuwa wanda abun kunya ana taron Wike ya zo.
Sai dai kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje ya mayar da martani ga masu sukar cewar gudanar da jam'iyya ɗaya a Najeriya zai dace da tsarin ta na demokuraɗiyya. Inda ya ce masu waɗancan kalamai ta ƙare musu irin ta siyasa.
Idan har 'yan Najeriya tsarinsu ne, tunaninsu ne, kuma yardarsu ne cewa a jam'iyya ɗaya a Najeriya, to ai kaga ba zai iya tilasa ya ce dole dole sai an samu sauran jam'iyyu na hamayya ba.
Bayan da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya kaddamar da littafin tarihin rayuwarsa, wasu ahalin siyasar jihar Jigawan sun soki gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi sakamakon miliyoyin kuɗaɗen da ya fitar daga lalitar gwamnatin jihar don fansar wancan littafi. Lamarin da suke ganin a matsayin almubazzaranci da kuɗaɗen al'ummar jihar.
Yau sai ga Malam Umar Namadi a Abuja, duk talaucin nan da yunwa da fatara da muke fama da shi, muke kwana ba mu ci ba a Jigawa, mu tashi ba mu ci ba, marasa lafiya ba magani. Yau Malam Umar Namadi ya je ya sai kofin wani littafi na gangan da Sule ya buga na neman kuɗi. Don wannan littafi na Sule gangan ce.
Bayan da gwamnatin Kano ta ba da horo ga sojojin baka, yanzu haka dai wasu al'ummar jihar Kano, musamman ahalin siyasar jam'iyyar APC da suke goyon bayan duk wani tsari da gwamnatin ke fitowa da shi da za a tsaftace kalamai, sun fara kokawa kan yadda wasu ahalin Kwankwasiyya ke sakin baki duk da wancan mataki da aka ɗauka.
Kwamishina, ina saurare shi na ba da kwana 4 zuwa 5 in ga wani mataki da ka bayar a gwamnatance, a hukumance. Na ga kai zama da maganar na imani har ga Allah kana ji.
Talla mai aski ma na Madobi ya je tambayi tarihin yadda suka fito da Madugu ya zama dan majalisar tarayya.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP ta ce ta soma ɗaukar matakan ɗinke barakar da ta baibaye ta da kuma targaɗen da ya daɗe yana illata ta a siyasance a wannan ƙasa. Matakin baya-bayan nan shine na taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da ta gudanar, wanda ta ce shine hanya mafi sauƙi da za a ɗinke duk wata baraka da ka iya zama barazanar rashin nasarar zaɓen shekarar 2027 matuƙar bata ɗauki matakan da ya kamata ba. Daga cikin matsalolin da suka kunno kai cikin jam'iyyar PDP akwai dambarwa akan yadda za a ɗinke barakar da aka samu lokacin zaɓen fidda gwani da rikicin shugabanci a matakai daban-daban da kuma kasa tsayawa da kafarta domin samar da adawa mai nagarta a siyasar wannan ƙasa. Sautari dai an sha jin masu ruwa da tsaki a cikin gidan jam'iyyar PDP na cewa suna ƙoƙarin ɗinke barakar tasu da kuma dawowa da ƙarfin jam'iyyar. Har ma a wasu lokutan sukan sha alwashin ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar APC. A baya bayan nan ma dai an ga yadda masu ruwa da tsaki a jam'iyyar PDP suka yunkura domin samar da mafita ga ɗimbin matsalolin nasu, inda har suka kafa kwamitin da zai jagoranci cimma waccan nasara. Kuma masu sharhi dai na ganin cewar duk wannan dabaru da ƙoƙarin fulle kafafun juna da ke gudana a tsakanin jam'iyyun siyasar Najeriya ba su wuce fafutukar neman mulkin shekarar 2027 ba, wanda kuma lokaci ne kawai zai tabbatar da ɓangaren da ya fi iya allansa. Misali dai yadda ahalin siyasu daban-daban ke zargin jam'iyyar APC da taka rawar gani wajen lalata demokuraɗiyya da kuma ƙoƙarin tabbatar da jam'iyya guda, wadda wasu ke ganin lokaci yayi da bai kamata ma a bar siyasar ta dinga tafiya a kaikaice ba. Sai dai ahalin siyasar jam'iyyar PDP irin su Sharfaddin Muhammad Kantin Kwari na daga cikin masu ganin sun shirya tsab don ganin sabuwar tafiya wadda Atiku Abubakar zai jagoranta ta samu karbuwa ga ahalin siyasar wannan ƙasa domin tabbatar da APC ta je ga kas.
Yanayin da ƙasar take ciki, Allah ya haɗa mu da wani shugaba, jam'iyyun adawa duka ya bi ɗaiɗaikun mutane wanda suke kwaɗayayyu. Adawa kake da gwamnati, amma gwamnati muke zargi ita take ɗaukar nauyinka, saboda kawai abin da Tinubu yake buƙata, ya za a yi su share masa hanya yadda ya zalunci al'ummar Najeriya 2027 ya zo ya ƙara ɗora mulki a ƙasa. Kuma in ka duba halin da ake ciki yanzu, Tinubu ba shi da wata barazana a duniya da ta wuce Atiku Abubakar, ba shi da wata masifa da take damunsa. To duk wani tsari wanda zai iya kassara jam'iyyar PDP ya sa mutane su ta abubuwa wanda abun kunya, ana taron Wike ya zo. To in ba rami, me ya kawo hankali da rami? Me ya kawo ministan Tinubu wanda kuma yake ƙoƙarin ya taimaki Tinubu? Kuma wai ana maganar sulhu za a gyara jam'iyya. Kaga ƙarya ce kawai, magana ake mutane su yi haƙuri su jira sabuwar tafiya, koyaushe za su iya jin sanarwar ta. Sabiyar tafiyar nan da ba a buƙatar a ji ta, wajibi dole sai an rungume ta, kuma dole sai an yi ta. Kuma duk wanda ya yarda cewa a taimaki ƙasar nan, a kawo ƙasar nan ci gaba, Aliyu, dole sai ya zo ya rungumi wannan tafiyar. Kuma ina so in ƙara yi wa mutanen mu albishir, duk manya-manyan ɓerayen duka da za su shiga jam'iyyar APC, dama nan ne wajen zaman su, saboda yanzu APC ta zama duk wani mai laifi nan yake shiga, duk wanda ya saci kuɗin al'umma APC zai shiga, nan ne wajen zamansa. To kaga wannan da wayannan mutanen dan sun shiga, mu a wajen mu ba laifi ba ne, dama nan ne matattarar su. Guda duka zaure ne fa kawai ya je wajen mai girma Atiku Abubakar, Aliyu. Ba a daɗe ba aka zo wai akwai kes ɗin miliyan 70 wanda shi kansa wanda yake jagorancin APC na ƙasa, Umar Abdullahi Ganduje, an gan shi da dala yana ta zirawa a aljihu, amma har yau EFCC sun ba mu ji ta yi masa wani hukunci ba. Kaga wannan me yake alamtawa? Duk wanda ya shiga APC, wanda yake cikin APC yake tare da Tinubu, ya tsira daga kamun EFCC.
Wasu suna ganin cewar tun rangini tun ranza ne. Ku a jam'iyyar PDP, lokaci ne da ya kamata a ce wasu a ba su damammaki domin a ga wani irin rawa za su taka. Shi yasa suke ganin cewar Atiku Abubakar ya koma gefe a reni ko kuma a kinkishi wasu matasan. Wasu ma suna ganin cewar ba lokaci ba ne da arewacin Najeriya zai ƙara fitar da ɗan takara ko kuma shugabancin ƙasa. A lokaci ne da ya kamata 'yan kudancin Najeriya su fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasa ko kuma shugaban ƙasa, ganin cewar Buhari ya yi shekara 8, yanzu kuma Tinubu yana mataki na farko na takarar na shugabancin ƙasa da yake yi. Baka gani shine dalilin da ya sa ma PDP ba ta zauna lafiya ba?
To cikin yaƙin da ake wa mai girma Atiku Abubakar, yaƙi ne wasu da kaso 80 wanda suke yi suna masa yaƙi ne saboda shi ɗan arewa ne. Amma saboda jahilci na wasu mutanenmu na arewa da son kuɗi da son duniya suke mara musu baya. Kuma wanda yake tunanin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi mulki, shekara nawa arewa ta yi? Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi shekara 8. Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya yi shekara 2. Allah ya ɗauki rayuwarsa. Jonathan sai da ya shekara 6, Obasanjo sai da ya shekara 8. In kai lissafi da shekara 8 ɗin Obasanjo da shekara 6n Jonathan, kaga ana magana wajen shekara 10 kenan, kuma ga shekara 4n Jonathan. At least kudu sun yi mulki wajen na shekara 19 idan Tinubu ya gama wannan mulkin. Arewa kuma gaba ɗaya dududu shekarun da ta yi shekara 10 ne. To kaga wannan jahilci ne da kuma kawai suna mai da 'yan arewa jahilai, duk da shi Wiken yana cewa 'yan arewa in lokacin zaɓe ya zo in aka zuba musu 2,000 za su karɓa.
Sharfadin Muhammad Kantin Kwari kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP wannan ƙasa, waɗanda suke fafutukar samar da sabuwar tafiya. Sai dai kuma jam'iyyar APC ta sha nana ta cewar salon siyasa da ake gudanar da ita ta sanya jam'iyyar ke kamshin ɗan goma, wanda har mambobin wasu jam'iyyun ke ganin zuwa cikin jam'iyyar shine hanya mafi sauƙi wajen Tinubu ya sake samun damar ɗarewa karagar mulki a mataki na biyu. Kalaman da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi na cewar gudanar da jam'iyya ɗaya a Najeriya zai samu karbuwa, ganin yadda gwamnatin APC na yin abin da ya kamata wajen gudanar da mulki na gari. Shugaban ma'aikata na fadar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Malam Muhammad Garba, ya yi kariya dangane da masu waɗancan kalamai.
Abin da yake nuna shine idan har 'yan Najeriya tsarinsu ne, tunaninsu ne, kuma yardarsu ne cewa a jam'iyya ɗaya a Najeriya. To ai kaga ba zai iya tilasa ya ce dole dole sai an samu sauran jam'iyyu na hamayya ba. Ya yi cikakken wannan bayani, kuma na ga kafafen yaɗa labarai wasu ba su fahimci irin wannan bayanin da ya ba. Amma ina so in tabbatar maka da cewa a mulkin dimokuraɗiyya Kuma da yadda Najeriya take, akwai bambance-bambance na addini, akwai na harshina, akwai mutane daban-daban da muke da su da suke ba addininsu ɗaya ba, ba al'adarsu ɗaya ba, ba yarensu ɗaya ba. Saboda haka idan har tunanin mutane cewa ga abin da zai kawo ci gaba a Najeriya, wanda shine jam'iyyar APC ta sa a gaba, saboda haka ba wani haufi. Amma yadda ake tafiya yanzu, tunaninmu shine ya kamata ba sai mun faɗa ba, sauran jam'iyyu da muke da su na hamayya su ya kamata su tsaya su duba yadda suke gudanar da harkokin jam'iyya a jam'iyyunsu, su duba su ga yadda za su tabbatar da cewa an samu zaman lafiya da haɗin kai a jam'iyyunsu domin su yi adawa ta siyasa da jam'iyya mai mulki. Amma idan har suka kasa, jigajigan 'yan jam'iyyar su suka dinga shigowa jam'iyyar mu ta APC, kaga wannan ai lale maraba zami, kuma wannan zai daɗa ba wa jam'iyyar APC dama ta tsaya ta yi tsari na musamman domin a tabbatar da cewa an samu ci gaba a Najeriya baki ɗaya.
Wasu na ganin wai kamar yayi waɗannan kalamai ne dalilin irin kishin kishin ɗin da ake ji na mai yiwuwa 'yan adawar ku a jihar Kano waɗanda suke gudanar da gwamnati yanzu ƙarƙashin jagorancin shi madugunsu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso za su iya shigowa jam'iyyar taku ta APC, wanda wasu ke ganin kamar in sun shigo akwai barazana tattare da waɗanda suke cikin APC yanzu haka a Kano.
To ai ya danganta ga yadda ka karanta kuma ka fahimci harkar siyasa. Kamar yadda na yi bayani, shugabana, shugaban jam'iyyar APC, ya yi cikakken bayani. Ita a wannan jam'iyya, duk wanda yake da sha'awar shigowa, wanda shigowarsa za ta zama alkhairi ga wannan jam'iyya ta mu ta APC da ci gabanta da haɗin kanta, to ana masa maraba. Bayanin da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk inda ya samu kansa aka yi mai irin wannan tambaya, abin da yake ƙoƙari ya cikakken bayani kenan.
Comrade Muhammad Garba kenan, shugaban ma'aikata na fadar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Sai dai a baya-bayan nan jam'iyyar PDP ta gudanar da taro na masu ruwa da tsaki wanda aka zaɓi Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau a cikin jerin mutanen da suka sami nasara zama mambobi a cikin kwamitin amintattu. Mun karɓi bakuncin Aminu Gurgu Mai Fulo, ya ce wannan zaɓi da aka yi wa Sardauna sun karɓa da hannu biyu.
Ina kira ga duk wani masoyin Dakta Malam Ibrahim Shekarau na jihar Kano da ma na Najeriya gaba ɗaya, domin akwai su a ƙasa. Yau muke godiya ga Ubangijin Musa da Haruna. An rantsar da Dakta Malam Ibrahim Shekarau cewar yana cikin memba na kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ta ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka muna godiya ga Allah cewar dukkan wani masoyin Dakta Malam Ibrahim Shekarau, masoyin jam'iyyar PDP, akwai alhairai da yawa da ya tunkari jam'iyyar PDP da Dr. Malam Ibrahim Shekarau a 2027 da yadda Allah. Saboda haka muna godiya cewar kuma ina masu maganganu da zinde da cewar a'a, Dr. Malam Ibrahim Shekarau ba jagora ba ne a jam'iyyar PDP a jihar Kano ko kuma bai daga cikin kwamitin amintattu. Yau gashi Ubangijin Musa da Haruna, tunda ita ƙudurar Allah ba siya ake ba, kyauta ce ga wanda Allah ya so zai bawa, kuma ya biyo mutumin kirki, ya biyo Dr. Malam Ibrahim Shekarau, masoyin al'ummar Najeriya, masoyin mutanen jihar Kano, cewar da yadda Allah 2027 muna kyauta zaton alherin da zai samu jam'iyyar PDP da Dr. Malam Ibrahim Shekarau da shugabannin jam'iyyar PDP. Na tabbatar maka kowa sai ya ɗaga hannu sama ya yi munna, ya gode Ubangijin Musa da Haruna. Wannan muna godiya ga Allah, muna godiya ga masoyan jam'iyyar PDP, ga masoyan Dr. Malam Ibrahim Shekarau da suke ta'addu'o'i ba dare ba rana. Allah kar ya kunyata Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Allah kar ya kunyata jam'iyyar PDP, Allah ya kawo darajar da zai daga Dr. Malam Ibrahim Shekarau da jam'iyyar PDP. To gashi nan yanzu mun fara gani, kuma ina tabbatar maka babu iya abin da za a iya irga ga alhairai da jam'iyyar PDP da Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Wannan muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske. Saboda haka jam'iyyar PDP ita ce maslaha al'ummar Najeriya da yadda Allah.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Nan gaba kaɗan za mu sake dawo siyasar jihar Kano, amma za mu leƙa jihar Jigawa, inda tsohon gwamna Alhaji Sule Lamido a wannan rana ya ƙaddamar da littafin tarihin rayuwarsa wanda aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja.
Sai dai wannan ta sanya wasu daga cikin ahalin siyasar jihar Jigawan ke kokawa kan yadda gwamnatin ta sayi kwafin wancan littafi a kuɗaɗe masu nauyi, wanda suka ce ba su aminta da hakan ba, kamar yadda Nafi Usama Kwagga ke waɗannan kalamai.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi FCA, mu ɗinnan da ake cewa maƙiyanka ne muke iya gaya ma gaskiya, domin ɗan uwa na kasan masoyinka na gaskiya shine zai iya gaya maka gaskiya. Yasa aka ce kada Allah ya kawo ranar yabo. Yau masu cewa malam yana kan daidai, yau sun zurma malam sun kai malam rami. Abin da nake so ka fahimta yanzu, mai girma gwamna, muna cikin wannan bakin talaucin, Sule Lamido ka rabu da shi da rigimarsa ta PDP. Duk da dai zargi ya yi ƙarfi tun a baya, daman ana cewa mai girma gwamnan Jigawa sun gama shiri da Sule Lamido zai koma PDP ya takarar gwamna, ɗan gidan Sule ya yi deputy gwamna. Wannan zargi ya yi ƙarfi, cece ku ce ai haka ana ta faɗa muna musantawa, amma yau mai girma gwamna ya fito da wannan zargi fili ƙarara, domin yau mai girma gwamna duk jigajigan APC ba a gansu a Abuja ba. Yau sai ga Malam Umar Namadi a Abuja. Duk talaucin nan da yunwa da fatara da muke fama da shi, muke kwana ba mu ci ba a Jigawa, mu tashi ba mu ci ba, marasa lafiya ba magani. Yau Malam Umar Namadi ya je ya sai kwafin wani littafi na gangan da Sule ya buga na neman kuɗi, don wannan littafi na Sule gangan ce da neman kuɗi.
A'a Kwagga, to kuma amma mafi yawanci tsofaffin shugabanni dama ba suna iya buga wannan littafi don ya zama darasi ga 'yan baya ba?
Da Allah, littattafai da ake bugawa, dan uwa na irin littafin Sule ko ni na zauna zan kirkiri wanda ya fi shi. Business ne da Allah, neman kuɗi ne, kuɗi yake nema. Mutumin da ya kasa wa gidansa adalci, mabiyansa da ya maida bayi, jari hujjan da Sule yake yi ne a PDP ya sa jam'iyya a aljihunsa. In ka zo kai gwamna a opposition party, ya lallabo ya ce maka to ba za mu yi ma adawa ba.
Inda a ce bai cika nagartaccen mutum ba, ya buga littafin har dan modin ya je ya saya miliyan 50 din.
A yi gwamnati a buɗe, Sule zai zo ya ce maka a yi gwamnati 50-50 ni da kai ba adawa. Yau magoya bayan Sule sun tarwatse masa. Yau Sule ne fa yayi convention na gangan da sun kai shi kotu 'yan jam'iyyar PDP na asali, amma a convention din da ya na gangan a ƙaramar hukumarsa ta Birnin Kudu ya kasa musu adalci. Mazaɓarsa ta Ciyako aka je sakataren jam'iyya na jiha a Ciyako, assistant financial secretary a Ciyako, ɗansa ɗan takarar gwamna a Ciyako, duk gindinsa 'ya'yan 'yan uwansa da
Kai yanzu wai menene matsalar ka da Sule Lamido ne?
Sule jari hujja, mu ai so muke a jara a daina wannan.
To me alakarsa da tsohon da gwamna dan modin yanzu?
Alakarsa alaka ce mai ƙarfi, sun haɗe kai. Ai baka ji
Saboda kawai ya je gurin taron ƙaddamar da littafinsa?
Baka ji Sule Lamido ya ce ba APC kwanan nan za ta rabu gida biyu? Ya ce wai a ciki ma wasu za su dawo PDP a ciki, ya ce hadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, ya fito ya musanta wannan zargi. Ashe Sule ya fi Ganduje gaskiya, domin gaskiyar da ya fi Ganduje, shi Sule ahe ya san wa'anda za su koma PDP, ahe ba Ganduje bane. Shi ya san da wa'anda, ya san wa'anda zai sa su yaƙi APC su raba ta gida biyu.
Matashi na fi Usama Kwagga kenan, guda cikin ahalin siyasar jihar Jigawa. Idan muka dawo siyasar Kano kuwa, an san yadda kwanakin baya Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ayyana ficewa daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, wanda ta kai ga wasu ahalin siyasar ke ganin ba za su ci gaba da zama cikin jam'iyyar NNPP ba, inda Habibu Sadam Makwarari ke dangwarar da shahadar NNPP zuwa jam'iyyar APC.
Kawu Sumaila bai zama bakawo ba a siyasar Najeriya da siyasar jihar Kano, domin yana iya ƙoƙarin ya ciro kitse daga cikin wuta domin ya taimaki ɗan mai kara da ɗan miyalo wanda suka ɗora masa nauyinsa na Kano ta Kudu. Saboda haka muke gode wa Allah, Kawu wayayye ne a siyasa, ya iya nemo wa yankinsa aikin da za a samu ci gaba ta ɓangarori da dama.
Amma wani zai ce kai ɗan Kwankwasiya ne, me kuma na yaba Kawu a wani lokaci?
Ina gaya maka ba yadda za a yi ɗaki ya tashi, ina gaya maka ragaya ta zauna. Ni mai gida na Kawu Sumaila ya zo ya ce mai aiki da shi a taimaki Abba Gida Gida, an taimaki Abba Gida Gida. Ko da yake na ji wasu suna cewa wai Kawu Sumaila ya yi butulci. To idan ka ji yaro yana cewa an yi butulci a siyasar jihar Kano, ba shi da tarihi ne, amma ya koma gida ko kuma wajen uban gidansa ya gaya mai yaya ake yi da Madugu a siyasar jihar Kano, kuma iyayen gidansa ya suka rabu da shi, sun rabu da su ne dutse a hannun riga. Idan ba shi da tarihin Musa na Kafar Agwar wanda ya kawo Madugu cikin birni, to ya je ya tambaya, ya haɗa shi da Baba Musa Gwadabe, ya haɗa shi da Abubakar Rimi. Kai Talla Mai Aski ma na Madobi ya je ya tambayi.
Tarihin yadda suka fito da Madugu ya zama ɗan majalisar tarayya, har aka san shi ma a siyasar jihar Kano da makamantan wannan.
Amma baka gani cewar in dai maganar butulcin ne kamar yadda suke faɗa, an yi masa riga, an yi masa wando, amma kuma ya sauka daga layin da ake ganin cewar ya taimake?
Ina gaya maka, shi Madugu waye masa wanda, waye masa riga, ya masa wando? Ko kana so ko baka so, yau a jihar Kano sai ka ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko yabo ko zagi, sai ka ce Kawu Sumaila ko yabo ko zagi. To mu babu zagi tsakaninmu da Kawu Sumaila, sai dai Alasan barka.
Amma wasu za su ce ba
zage shi sai mun masa alatutu, mun daina kara, mun daina kunya. Kawu ne ya kamu Kwankwasiya, kuma mun bi Kawu da yardar Allah. Kawu da ake cewa ya tsallaka titi bai duba ba, to Allah ya duba masa, domin Allah shine malikul mulki, tutal mulki man tasha'u, kuma shi yake shi yake sa a yi. Ba wanda ya isa ya zama cewa la sharika lahu ko mu kalle shi a wannan siffa. Allah shi yake bada mulki.
Kana nufin ka ce kai ma ka ba wannan tsari ka bi
Kawu? Maka Kukan Kurciya jawabi ne, ɗaki ba zai tashi ba ragaya ta zauna. Na bi Kawu Sumaila domin na tabbatar da siyasarsa akwai kara, akwai sanin ya kamata, akwai taimakon ɗan mai kara da ɗan mai
Amma baka ji suna cewa ya ci taliyar ƙarshe ba tun da ya fi sauka daga layin?
Maka Allah shine malikul mulki, tutal mulki man tasha'u wata izu wata zillu.
Amma juma'ar da za ta yi kyau ai tun daga Laraba ake
Ai shine muka ce mun dogara da Allah da Annabi, shi yake bada mulki. Lalle ne sai an yi mulki, amma dai Kawu ya dogara da Allah, ba wani wanda zamu mai da shi a siyasa ko a rayuwar mu la sharika lahu, babu shi. Mun bi Kawu Sumaila saboda ya nemo wa yan yankin su haƙƙunan su, an taimake su a ɓangaren gona, a harkar lafiya, a harkar education. Kai ranka ta kaf Kano ta Kudu yanzu ba su da ɗan siyasan da zai zame musu bukal abu mudubin kalla idan ba Kawu Sumaila ba, domin yana taimakon su.
Habibu Saddam Makwarari kenan da ya yi komayya cikin jam'iyyar APC bayan shawagi da ya yi a siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Yana wannan jawabi ne a lokacin da Malam Nura Hassan Ungogo ke kokawa kan yadda duk da maganar saisaita kalamai da aka yi, amma 'yan Kwankwasiyya na ci gaba da yin kalaman ɓatanci ga ahalin siyasar jam'iyyar APC.
Amma ni ina bibiyar kafafen yaɗa labarai tun da sanda wannan dokar ta fito na tsaftace harshe. Na ga 'yan APC kamar su sun bi yadda da dokar, sun bi ta, sun karɓe ta, ba kamar mutanen da suke jam'iyyar NNPP ba. Mutanen jam'iyyar NNPP ba wai ƙiyayya ba ko adawa ta siyasa, mu duba Allah mu faɗa junan mu gaskiya. Kwanan nan ko kwana 5 ba ba zuwa kwana 4, na ji wani yaro a kafan wata yaɗa labarai, ba irin kalamai na rashin da'a, na rashin mutunci, na kaskanci da bai faɗa ba. Kaga wannan an saki, an sauka daga layin faɗa albarkacin baki ya koma layin cin mutunci. Kwamishina, ina saurare, shi yasa na bada kwana 4 zuwa 5 in ga wani mataki da ka bayar a gwamnatance, a hukumance. Na ga kai zama da maganar, na imani har ga Allah kana ji. In dai kwamishinan ne na harkar yaɗa labarai wanda ya san harkar jarida, tun motsin da aka yi, ko yabo ko suka ko wani abu, a da ɗauko ma rikodin a kama, in dai a jihar Kano ce, don ta zama ma hujja. Na ga daga kai zuwa adabazojinka zuwa SA ɗinka zuwa duk wani su wanda suka shafi rukunin gwamnati, ban ga kuɗo wani mataki ba. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai ta mata, ita ma ta yi hira kaman inda wani yaron ya yi, ita ma kafa wata yata labarai, har kama suna ma matar ta yi, ta yi cin mutunci, ta duk abin da take so ta faɗa ta faɗa. Ban ga a gwamnatance ba gwamnati ta taka mata burki ko an yi hukunci ko kuma an shiga kafafen labarai an ba al'umma haƙuri, an ce za mu ɗau doka da kowa da kowa. To abin naka, mai girma gwamnati, kai zama 'ya'yan bora da 'ya'yan mowa, ka tsawatarwa 'yan adawa ka raba bakin su, su kuma 'yan jam'iyyar ku duk wanda suke so su zaga su zaga, an ba su lasin. To wannan ba za ta yi ba a jihar Kano. Mai girma kwamishina, a bisa girmamawa, in za ka mana adalci za mu ci gaba da girmama ka. In ba za ka mana adalci ba, billahi lazi la ilaha illa la mu sa kafa wandon rigima da mu da kai. Ka je ka tambaye su waye mu a baya, gwamnatocin baya sun yi abu na kama karya, muna cikin su, muna tare da su, sun yi abu na rashin adalci, mun nuna musu ba su isa ba, ba kuma ba za mu ba. To balantana kawai haɗaka ta girmamawa ta arziki.
Za mu karkare shirin da kalaman martani da ke fita ta bakin Kabir Mai Taya Ƙaura Goje, wanda ya shigo da su cikin shirin kamar yadda za ku ji.
Kira ga wannan sanata Baba Suda, in dai ƙala Allahu ƙala Rasulullahi da kake faɗa ba a iya baki take ba, a har cikin zuci, to 'yan Kwankwasiya wanda suka taimake ka, wasu suka sai da gero, wasu suka sai da dawa, wasu kuma suka sai da riɗi, suka fito suka taimake ka a lokacin da kake buƙatar taimako, amma a ƙarshe ka wofantar da su, ka hiryo wata rigima ta ƙarya saboda dan kar ka taimaki waɗannan bayan Allah.
To ta aka kake tunanin ya wofantar da su ne kuma bacin ka ce mutanen sun taimake?
Iya wata ƙungiya da muka zagaye lokal gamman 16, iya ƙungiya ɗaya muka ji ya taimaka, ita ce ƙungiyar Waraka, amma duk wani ɗan Kwankwasiya bai taimake shi ba. Saboda haka muna sake roƙonka da Allah da Annabi, mai girma Sanata Baba Suda, turanci Kar ka sake zuwa Arise Talabijin ko Channel ka yi turanci, domin ka zubar wa da al'ummar jihar Kano kima su domin
Su 'yan Kwankwasiyar ne suka ce bai taimake su ba.
Zai ki zagaye local government 16 ta Kano ta Kudu, za ki tabbatar da cewar kowa ya san bai taimaki kowa ba. Saboda haka turanci ka zo idan za ka yi shira a Channel TV, ka rinka zuwa wajen Buba Galadima, shine masanin harkar nan, domin kai dama sanata girin girin sunanka. Saboda haka muna kira, mun tabbatar in Allah ya so ya yarda falle ɗaya za ka yi. Mutumin da da muka taimake shi akalla ba a ƙasar fa fam fasiye ake miliyoyi, wajen miliyan 30 ake sai da fam, kyauta muka bahi. Da ya zo ya faɗi gaban Kwankwasa yana ta roƙonsa cewar dan Allah ka taimaka mun, yana da jama'ar ya kasa cin local gamman biyu, ta kai da su mai lafa kasa ci yayi. He da ya zo ya faɗi gaban Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, aka zo aka bahi local gamman guda 16.
Kabiru Mai Taya Ƙaura Goje kenan, ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.